Rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar tarwatsa wasu sansanonin 'yan ta'adda wanda kimanin yawansu ya kai guda 22. Rundunar sojin Najeriya dai ta ce dakarunta sun hallaka wasu mayaka da dama inda suka kai farmaki a wani daji wanda ya yi sanadiyar lalata sansanoni guda 22 a jihar Sokoto. Babban kwamandan sojin Najeriya dai ta takwas kuma kwamandan rundunar Operation Fansan Yamma, Brigadier Janar shi ne ya faɗa, ya ce sojojin sun kwato makamai da dama daga hannun 'yan ta'addan da suka halaka. A ranar Juma'an dai Brigadier ya sanar da hakan ne a jawabinsa ga dakarun runduna ta musamman ga babban hafsan sojojin Najeriya da babban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa ya kafa domin murƙushe wasu manyan 'yan ta'adda wanda suke addabar Sokoto da yankin Kebbi. Ya bayyana musu cewa kafin zuwan su, sojojin runduna ta takwas Operation Fansan Yamma sun tarwatsa sansanonin Lakurawa da ke da Rumji Dutse da ke gabashin Sarma, sannan kuma Tsauna, sannan sai Tsauna da Bauni da Malgatawa da Kago da Tsauna da kuma dajin Makera da kuma wasu yankuna da dama. Ya ce munanan hare-haren da suke so su dinga kaiwa zai hada da yankin Tangaza da Banji da wasu yankuna da dama wanda 'yan ta'addan suke kai ma farmaki. Sojojin dai sun kashe 'yan ta'adda da dama yayin da suka kai wannan mummunan farmaki. Rundunar sojin Najeriya dai a cikin kwana 12 na wannan wata ta murƙushe 'yan ta'adda wanda kimanin yawansu suka kai kusan guda 50 da wani abu. A jawabinsa da ya gabatar ga manema labarai a ranar Alhamis game da nasarorin da rundunar ta samu a wannan wata da muke ciki, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya Edward Buba shine ya faɗa. Ya ce rundunar tasu ta kama mutane da dama wanda ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne, wanda yawansu ya kai sama da guda 100. Jami'in ya kuma bayyana yadda dakarun sojin Najeriya suka tseratar da wasu mutane da yawansu da ya kai kusan mutum 500 daga hannun masu garkuwa da mutane domin a ba su kuɗin fansa su samu nasawa a bakin salati. A cewar Edward Buba da tun daga farkon lokacin da muka fara kai wannan munanan farmaki, dakarun namu na Najeriya suna fama da barazanar 'yan ta'adda daga yankuna biyar a ƙasar, wanda ya sanya musu matsakaimi wajen ganin sun daƙile duk wata barazana don baiwa ƙasa kariya. Yayin wannan babban babban gumurzu da aka yi da sojojin Najeriya sun kai wannan munanan hare-hare ne a wurare daban-daban da ke fuskantar barazanar tsaro. Buba ya ce dai dakarun sojin Najeriya dai sun yi nasarar ƙwace tarin mukamai da suka ƙunshi bindigogi guda takwas da tarin alburusai, sannan kuma sun kama wani kala alburushi buhu guda waɗanda darajar su ya kai naira miliyan 57. Sassa daban-daban dai a Najeriya na ci gaba da ganin barazanar tsaro, ko da yake yankunan da suka fi ɗaukar hankali bai wuce arewa maso yammacin ƙasar Najeriya ba da kuma arewa maso gabashi, sai kuma yankin kudu maso gabashin Najeriya. A shekarar da muke ciki ɗin nan an ga yadda matsaloli masu alaƙa da Boko Haram ke ƙoƙarin dawowa, ƙari akan yadda 'yan bindiga da tuni suka dagula lamarin ƙasar a wani yanayi da aka gurɓata, yayin da a gefe guda kuma IPOB ke ci gaba da cin karanta babu babbaka. Duk wani ɗan ta'adda idan ya tashi zai fito ya ƙirƙiro wata ƙungiya. Idan dai ba manta ba, sojoji sun tasa ƙiyar wasu Lakurawa zuwa wajen Najeriya, amma kuma yanzu wasu su ma sun ɗan fito da wata ƙungiya wadda daga ƙarshe sojoji suka lebur ɗinsu. Ma sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.